على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوكروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa tu'azziruhu wa tuwakkiruhu, sannan Allah ya ce wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Annabi girmama shi ake yi. Manzo Allah ba a sha shi cikin kwatance. Manzo Allah sallallahu ba a sa shi cikin gama gari. Manzo Allah daban yake. Wannan kalman da kuka jingina masa shi yasa kuke wulakanta manzo Allah, shi yasa ba kwa ganin girman manzon Allah. Da kuka ce shi mutum ne kamar kowa. Kuma wannan kalman duk Qur'ani daga Bakara hannasi ka bibiya ka gani. In aka kawo kalma ta misiliya, to ko kafirai ne suka gaya wa annabawansu, ko kuma Allah yana gaiwa kafirai ne, ba mumine ake gayawa ba. Kulinna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kafirai ake gayawa, ba musulmai muminai sai na su Abubakar, su Umar, su Usman ake gayawa ba. Qalu anuminu li basharaini mislina wa qaumahuma lana abidun. Kafirai ne suka gaya wa annabi su Annabi Musa da Haruna. Duk kalma ta adibi, bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allah ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Manzo Allah sana qabla an-nubuwa kafirai suna kiransa al-amin, amintacce, bai taba faɗin zance ya zama ba haka ba. Shi ba ha'ini ba ne, shi ba azzalibi ba ne, shi baya kusantan alfahasha, bai taba kusantan alfahasha ba. Shi ba mai tursasawa ba ne, shi ba azzalimi ba ne. Amma
An ce ana turo mana kuɗi daga ƙasashen waje, babu abin da ba ba. Don haka yau idan an yarfa ma Sheikh Abdullahi Balalau irin abin da aka faru ba, in dai shugaban tafiyar gaba ɗaya bai tsira ba daga yarfe, wani lokaci har Allah ta'ala ya koma yana ba shi haƙuri, yana lallashinsa, yana nuna masa ba kanka farau ba, an ƙaryata manzanni da dama kafin kai akan da'awa irin wanda ka zo da ita. Wani lokaci ka yadiqu sadruka bima yaquluna fasabbih bihamdi rabbika wa kun ma'as sajidin wa min as-sajidin wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Idan Sayyidina Umar yana khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin mu zo kan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kan shi Umar dan Khattabi afwan, idan manzon Allah yana manzon Allah zai raba ganima, wani ya kalli tsabar idan manzon Allah ya ce wannan rabon ba a yi shi dan adalci ba, kuma ba a nufi Allah da shi ba, manzon Allah ya shanye wannan. Lokacin Umar yana khalifa, wani bawan Allah ya zo ya nemi iso da ɗaya daga cikin 'yan majalisar Umar ɗan Khattabi cewa yana so ya ga shugaban Amirul Muminina. Aka nemi izini, Umar ya ba da izini, aka zai aka gan shi. Wannan bawan Allah wanda baƙo ne, ba a san daga inda ya fito ba a wannan majalisar sai na Umar, ba a san waye shi ba. Da ya gaisuwa ga Amirul Muminina sai ya ce, o duniya kenan, kuna nan kuna shan daɗinku, kuna cin duniyarku da tsinke, mu kun ban mu cikin tasku da kakanika. Ya faɗi magana irin wannan, hankalin Umar ya tashi. Umar ya shanye wannan suka da aka yi mai. Shi ko Sayyidina Usman dan Affan, su masu sukan ma kashe shi suka yi, haka suka yi masa Sayyidina Ali bin Abi Talibin. Yo wane ne shugaba Abdullahi Balalau da ba za a mai irin wannan ba? Ai mashi wannan shi fi sauƙi, musamman irin wannan zamanin namu. Wa'ancan galibi nasu wasu sun yi lokacin wahayi na sauka, amma ba su ji tsoron Allah Sun ji cewa a iya saukar da aya ta tona asirinsu ba, kamar yadda ayoyin suke cikin Suratu Taubati. Wannan bai hana su munafunci ba. Yau bare yanzu ana mulkin demokaratiyya, abokan gabar musulunci sun yawa, da na ciki da na waje. Maganar Allah a cikin bayanin kisa Sulaimanu da ke cikin Suratul Namli ta riga ta bayyana. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun. Sai a ce ba za a soki Sheikh Abdullahi Balalau ba, amma sukan ba zai masa tasiri matuƙar ya riƙe Allah, matuƙar ya dogara da Allah, matuƙar ya riƙe sunnar Manzon Allah, matuƙar ya sa ikhlasi a ransa. Wallahi babu abin da zai mashi, taki ne ake ƙara mashi. Yanzu dalilin wannan sukan, ai da yawa wa'yansu ban san waye Sheikh Abdullahi Balalau ba sai yanzu. Alhamdulillah, ni ina cin wanda suka san Sheikh Abdullahi Balalau aƙalla shekaru 27 da suka wuce. Shekaru 27 na san Sheikh Abdullahi Balalau. A sa'ad da na san shi, na san shi amma haddacin Alkur'ani ne, mai jan sallar tahajjud da daddare, sannan limami ne na Juma'a a wancan lokaci, sannan kuma hamshakin ɗan kasuwa ne tun a wancan shekarun. Mutum ne mai amana, mutum ne mai tausayin na ƙasa, mutum ne wanda abin hannunsa bai rufe masa ido. Wa'annan ina faɗin wa'annan ne tsakanina da Allah, abin da na sani, ba don wannan munasabar ba. Kuma duk wanda ya zana kusa shugaba Balalau, abin da zai sani maka kenan. Mai irin wannan ɗabi'ar, matuƙar dan Allah ya riƙe, wallahi sukan mai suka ba abin da zai masa ya ƙara mai ɗaukaka.
To, yan uwa, kun ji dai, dan girman Allah, a kwatanta Balalau da manzon Allah. Wai ana tashbihi, ana mukarana, wai a nuna Balalau sarkakakke ne, a nuna. In ma za ku yi ku faɗi, ku fito da dalilan da zai karyata na ɗan Bello mana, ba shi kenan ba. Amma saboda ba ku san darajar manzon Allah ba. Yanzu ka duba, yanzu wannan a ce tsoho ne, tantirin makaryaci. Ka ji fa ya ce wai Balalo mahaddacin Alkur'ani ne. Wai shekara 27 ya san Balalo, wai Balalo a ina ya haddace Qur'ani Balalo? Daga nan kawai ka san wannan tantirin makaryaci ne. Amma gashi gemu ya cika masa haɓa, ga su sun zama suma ya zama fari, amma tantirin makaryaci ne, baya jin tsoron Allah. Kaga dai daga ƙarshe ya zo ya bayyana kansa. Saboda me? Ya ce mutuncin ma'aiki. Ka haɗa Balalau da manzalawai dan an kawo cewa ana zargin Balalau da rubda ciki da kuɗi. Kafin ɗan Bello fa ya zarge shi fa, ɗan uwanku, ɗan Izala, ɗan Ahlus Sunna, shugaban kungiyan Jos ya zarge shi. Me yasa a lokacin ba ku zo ba ku fito kun karyata ba? Gashi na akwai wani bawan Allah da shi ma bidiyonsa yana yawo, ya ce ya ci kuɗin EFCC. Ku duba har ya kacewa wala qad na'lamu annaka yadiqu sadruka mimma yaqulun. Haka hakika mun san cewa zuciyarka yana kunci ga abin da suke faɗa. Duk abin da aka faɗa akan manzon Allah ba ƙwaya ɗaya tak da halin manzon Allah ne, dukkan sharri ne da yafi. Amma wannan kuma shi shayinka da kake so ka sarkaka shi, a cikin 100 sai an same shi da 75 zuwa 85 zuwa 95, da kyar ya tsira da 5. An ce ya Jingir ya ce masa shi damfara ne, dan shi ya ce ya kira shi da shi dan damfara ne, mai bin office office ne, mai kwasan matan mutane ne ya kai su Saudiya. Me yasa ba ku fito kun wanke shi ba? Shi wannan har cewa ya a kai shi kotu, ya san waɗanda ma suka je suka yi belin nasu a EFCC, shi da Kabiru Gombe. Da Allah, wanda zai iya ya ci kuɗin makamai a kwatanta shi da manzon Allah? Eh, a kwatanta shi da manzon Allah? Ni ɗin nan fa na ba da labarin nan fa, wanda aka yi wa damfaran shi ya gaya mu, kuma su Balalan su suka damfare shi. Na faɗa na maimaita, wanda aka yi wa damfaran shi ya gaya min da bakinsa bai mutu ba. Kuma a lokacin ba su isa ma su same shi ba, saboda akwai sa'insa a tsakaninsu. Saboda sun ji labarin cewa Yahaya Jingir ɓangaren Jos su ma sun karɓi miliyan 100 a hannunsa. Suka rasa ya za su yi su karɓi wannan miliyan 100 su Balalau. Billahi da la ilaha illa ba suka kirkira wani babban mutum suka je suka faɗi a gabansa a kasan nan. Har sunan mutumin ya gaya mun wannan bawan Allah. Ba shi ya neme su ba, su suka neme shi akan cewa za su yi shi, za su taimaka masa. Suka je suka zauna a wannan gidan mutumin a Abuja. Da ya ce ba zai zo ya ce a yayi haƙuri, shi wannan babban mutumin shi ya tursasa shi ya ba shi haƙuri, suka zo aka zo a sassanta tsakaninsu. Su kuma dan su zo su damfare shi ne saboda sun ji labarin wancan miliyan 100. Bayan ya zo suka zauna, dan ina faɗin maganar nan ne sun san cewa an yi hakan. Yana zuwa ma ya ce masa kai kan Balalo kai ba kanina ba ne kai. Duk wannan ya ɗiba ya gaya mu. Ya ce daga ƙarshe suka sansanta akan cewa za su yi shi, za su taimaka masa. Su ma suka ce to suna da bukatu kaza da kaza. Ya ɗauki miliyan 100 ya ba su. Kuma suka fito suka terere suka ci mutuncinsa. Ba su yi shi ba. Allah yana cewa wa aufu bil ahad inna ahada kana mas'ulan. Shi mutum yake to yanzu yanzu malam ya ce yanzu wannan a ce malanta, ya ce yanzu wannan malanta. A haka suka yi masa. Bangaren Jos sun zalunce shi miliyan 100, ɓangaren su Balalo sun zalunce shi miliyan 100. Wannan ni na sani, mutumin da aka damfare shi shi ya gaya min da bakinsa, kuma bai mutu ba yana nan. Wanda suka kira ya je suka zauna da shi a dalilinsa, shi wannan mutumin ya zo aka zauna tare, yana nan bai mutu ba. Su Balala ɗin ba su mutu ba. Suka damfare shi miliyan 100, ba fa 100,000 ba ne, miliyan 100. To don an ce Dan Bello ya fito ya ce gwamnati ta ba su miliyan 130 da wani abu ba su yi ba, so what? Ga miliyan 100 an damfari mutumin saboda za su yi masa aiki, za su taimake shi. Kuma da suka je suka, in ma wani ne ya zo ya ba su fiye da miliyan 100, dan kamar yadda ya Jingir na ji a wani kilik nashi yana cewa miliyan 500 suka karɓa a hannun wancan ɗin. To kun karɓi miliyan 500, me ya kamata ku yi in akwai adalci? Ku mayar masa da miliyan ɗinsa 100. Wane kasuwa ta canja, dama gaskiya saboda kuɗi muka zo muka ce za mu yi ka, to amma mun samu kuɗin da ya fi naka, to saboda haka ga miliyan ɗinka 100, don kar ka zarge mu mun cuce ka daga baya. Sun yi haka, sun cinye kuɗin kuma ba su yi shi ba, kuma suka fito suka yi masa terere. Wannan ni na sani, kuma mutumin da bakinsa ya ba ni izini in ɗebe kansa. Manzo Allah ya ce masa da'ahu fa inna lahu ashabu, ka rabu da shi. Yace wannan yana da wasu abokanan da za su bayyana a ƙarshen duniya. Ya haqiru ahadukum salatahum ma'a salati wa siyamihim ma'a siyamihim wa qira'atihim ma'a qira'atihim yaquluna min qawli khairil bariya, suna faɗin zance na fiyayyen halitta. Qala Allahu qala Rasulullahi. A wani hadisin ma suna yakan musulmai ‘yan uwansu, ba ruwansu da kafirai. Yamruquna min addini, suna fita daga addini kamar yadda kibiya tana fita daga bakanta. Sun malaya uduna, kuma ba sa dawowa in sun fita, in ji Muhammadu Rasulullahi. Wannan shine kisan da ka ɗauko. Wai manzala ya manzala bai shanye ba, ya gaya masa. Kuma wannan shine dalilin siya cewar Zulkhuwaisira, kuma wannan shine dalilin bullar izala da wahabiyanci. Duk zuriyar wannan mutumin ne, duk zuriyar ku ne, shine ainihin tushen ku. Shi yasa ba ka ganin kiman manzon Allah, shi yasa ba ka ganin kimar manzon Allah, har kake kwatanta ka kai shekara 60 ko ne amma baka da tsoron Allah, tantirin makaryaci. Daga baya ma ka zo ka ce tun da shekara 27 da ka san shi, shi limamin juma'a ne, shi mahaddacin alkur'ani ne. A ina mahaddacin alkur'ani? Yaushe ya zama mahaddacin alkur'ani? A yaushe? To da Allah, in dai wannan da sunan malanta zai zo ya shata takarya, bai ji komai ba. Abu Sufyan da Sarkin Habasha ya tambaye shi cewa wannan mutum da yake iddi'ai shi manzo ne, Allah ne ya turo shi, waye ne yake da nasaba tsakanin da shi? Yake Abu Sufyan ya ce ni ne nafi kusa da shi. Yace to ka zo gaba. Yace ku kuma na ba kusa a baya. In ya tambaye shi tun da aka kuka san shi har zuwa yau ya taba yi muku karya? Abu Sufyan fa a lokacin kafiri ne shi, yace bai taba yin karya ba. Yace ya taba canja muku alkawari? Yace bai taba canja mana alkawari ba. Ya yake a tsakanin ku? Sai yace wani lokaci ya yi galaba a kanmu, wata lokaci mu yi galaba a kansa. Abu Sufyan ya ce na yayi ya samu inda zai soki maza, ya ce wallahi bai samu ba. Sai lokacin da aka ce masa yaya ya taba karya muku alkawari? Ya ce eh, bai taba karya alkawari ba, sai dai yanzu mun yi alkawari ba mu san zai karya ko zai cika ba. A nan ne wai ya samu ya cusa yadda zai soki manzon Allah, kamilul insan. Amma ku zo a zo a kwatanta mutum da yake za a yi a same shi da fajirci, za a yi a same shi da fasikanci, za a yi a same shi da karya, za a yi a same shi da ha'inci, za a yi a same shi da zalunci. Dan kawai yana shugaban ku, ku kwatanta shi da manzon Allah, ku kwatanta shi da sahabban manzon Allah. Eh, to sai na Umaru da kake magana, da ka kwatanta shi da sai na Umaru, in dai za ku kwatanta Balalau da manzon Allah da sahabbai, ka daina wanda za ka kai mukarana da shi. Malam, wallahi azimu, ni dinna shukuran labara, wallahi tallahi in ka ce min ai gashi nan Malam Ali ma an yi masa sharri, wallahi tallahi ka zalunce ni, wallahi ka zalunce ni, dan ba zan yi abubuwan da sunna suke yi ba, wallahi ba zan aikata ba. Kuma muna da labarai da yawa wani ba za mu faɗa ba. Wannan ma ba dan munasaba ce ta kawo ba, ya kamata a fito a nuna gaskiya. Yanzu kasan nan mun gaji da zalunci, ba za mu yi maganan ba, amma akwai abubuwa da yawa a kansa kunnen mu ya ji. Akwai da yawa wanda ba za mu faɗa ba saboda mutuncin mutum, ba za mu faɗa ba, muna gari ɗaya da shi, ba za mu faɗa ba. Amma na alal akalla, ko shi Balalo in zai ji wannan maganar naka, in zai yi adalci ma kansa, zai ce ba yi masa adalci ba. Dalili, bai kamata a kwatanta shi da manzon Allah ba, bai kamata ba, bai kamata ba. Shi kansa kuma ya san maganganun da kuke ne, ya san dukkan kariya kuke yi. Sana'an da ya fara a sana'an da ya ɗauko ya zo Adamawa, mun san shi, mun san sana'an da ya kawo shi, ba malanta man ya kawo shi a Adamawa. Kuma an san Balalau a lokacin da ba shi da anini, kace shi hamshakin ɗan kasuwa ne. Shi yasa tun a wancan bidiyon na ce to me yake sayarwa, wani sana'a yake yi? Shekarun nan da ka faɗa dai, ni ma ina cikin Adamawan, ni ina cikin Adamawan, ban san sana'an da yake ba, banda yanzu da ya buɗe. Duk wannan kuma shekaru ne kalilan gurin cashe shinkafa, a ya gina wani makaranta, duk kuma cikin shekaru baya bayan nan ne. Amma kafin wannan ba mu san shi da wani abu ba. Ya siya Vespa, ya sauka daga Vespa, ya hau mota, duk wannan mun san shi. Shekara 27 da kake magana ka san shi, kariya kake, shi ba hamshakin makadi ba ne, kariya kake yi. Lalle kariya ta bakin Turawa, sorry to say, dan baka wannan gemun naka bai kamace ka ba. Bilal, ya kamata a aske wannan gemun, ba ta da amfani, saboda kai makaryaci ne. Wallahi tallahi kariya ka faɗa. Ka ce shi mahaddacin Qur'ani ne, shekara 27 shi hamshakin ɗan kasuwa ne. In an cire shekara 27, wa ya san Balalau? Wa ya san shi? Saboda haka yan uwa, mu in zai mallaki duk duniya nan ba mu da bakin ciki da shi. Amma a matsayin malamai suna da limit, suna da iyaka, ba su anini ba su fito su ransa. Inda ya tabbata kuɗi ya ba su suka yi tallarsa, Sun zama azzalumai. Malam, a malantanka baka karanta hadisin da aka aika wani ya je tara zakka ba? Da ya je kyauta ne fa aka bashi, kyauta ne fa aka bashi. Da ya zo gaban manzo Allah, manzo Allah ya ce Bilal, na ga dukiyan arabe ba a hada su gu ɗaya. Mutum ya ce su la'a, wannan shine naku, wannan nawa ne. Yace iya, ya ce eh. Manzo Allah bai gaya masa ma abin da kai ba daidai ba. Mimbari ya hau dan ya isar da saƙon har ila yau mai Yunfa fi suri. Yace masa, me yake damun mutane ne mu shugabatar da mutum, mu bashi masayi, ya je ya taya kuɗin al'umma, ya je gurin ya zo mana ya ce wannan namu, wannan dukiyan shine namu, wannan kuma nasa ne, kyauta aka bashi. Me yasa lokacin da yana zaune a gidan babansa ba a kawo masa kyautar ba sai da muka aike shi ya karbo zakka? So saboda haka abin da duk ake yi ba daidai ba ne. In malamai za su shiga siyasa, har abadan kasan nan ba za mu samu adalci ba. Yawa, sun zubar da mutuncin addini, sun zubar da mutuncinsu. Ba su zubar addini mutunci ba, su suka zubar da mutuncinsu. Shi yasa kuma in dai malami zai yi karya, in dai malami zai yi damfara, in dai malami zai yi dubda ciki, in dai malami zai bashi control ba zai yi ba. To me mararraban su da wayan nan din? To yaya za su iya su fito kuma su gaya wa wayan nan gaskiya? Me yasa kuma lokacin da ɗan Bello yake fita yake faɗa na mutanen 'yan siyasa ba ku ce shi masharranci ba sai yanzu da ya zo kanku? Saboda haka dan Bello, duk abin da ka san gaskiya ne, billahi la ilaha illallah, ko a kaina ne ka fito ka gaya wa duniya. Saboda me? Ko saboda wannan ɗin mutane za su gyara halin mu, mu zo mu samu safa'i a ƙasar nan. Aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.